Kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Juma'a 15 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1445 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan 12 shekara ta 2023 miladiya. Sunana Amina Tahir Muhammad, ga takaitattun labaran. Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta yi holan mutanen da ta kama masu satar yara zuwa wasu jihohi tare da canza musu addini. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Muhammad Usaini Gumel ne ya bayyana haka yayin da yake holan masu laifin daban-daban a helkwatar 'yan sanda da ke Bompai a jiya Alhamis. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya ci ya Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Abubakar Sa'ad na uku ya ɗiga ayar tambaya kan fikirar jami'an tsaron Najeriya biyo bayan hare-haren da suke kaiwa. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya ɗiga ayar tambaya kan fikirar jami'an tsaron Najeriya biyo bayan hare-haren da ake kaiwa jihohin ƙasar. Ya ce 'yan bindiga da masu aikata laifi kullum na shammatar jami'an tsaro yayin kai farmaki, wanda naƙasu ne ga fikirar tattara bayanan jami'an. Babbar Kotun Jihar Kano ta yi hukunci kan sahihancin kasancewar Honorable Ishaq Khalid Diso a matsayin shugaban riƙon ƙaramar hukumar Gwale. Kotun ta dakatar da Diso kan ci gaba da kiran kansa a matsayin shugaban ƙaramar hukumar Gwale da ke Kano. A nan kuma wani kamfanin sufuri na Najeriya mai suna Egoros Technology ya ƙaddamar da adaidaita sahu mai aiki da iskar gas da fetur. Shugaban kamfanin Egoji Hori ya bayyana cewa an samar da adaidaita sahun ne domin magance matsalar da cire tallafin mai da aka yi a Najeriya ya haifar. Rundunar 'yan sanda a jihar Bauchi tare da haɗin gwiwar mafarautan Ahmad Ali Kwara sun yi nasarar kashe wasu 'yan bindiga. Tawagar jami'an tsaron ta halaka 'yan bindigan ne guda shida da ke addabar al'ummar a ƙaramar hukumar Ningi ta jihar. Hukumar tsaro ta farin kaya reshen jihar FCT Abuja NSCDC ta kama wasu mutane 82 da ake zargi da aikata ɓarna da kuma masu haƙar ma'adanai 22 ba bisa ƙa'ida ba daga watan Ogas zuwa watan Disamba. Kwamandan NSCDC a babban birnin tarayya Mr. Olusola Odumosu shi ne ya bayyana hakan yayin wata tattaunawa da kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN a jiya Alhamis a Abuja. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. A madadin wanda ya tace zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanta Amina Muhammad Suwa nake cewa mu yini lafiya.